Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ka takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi zanga-zanga a jihar Minnesota ta Amurka bayan kisan wani bakar fata da wasu 'yan sanda farar fata suka yi, wanda shine irinsa na biyu a cikin kwanaki 2. Matakin da Birtaniya ta ɗauka na shiga yaƙin Iraki ya ci gaba da yin tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya, ta yadda har yanzu ana fuskantar illolinsa. Za mu kuma ga yadda Indonesia ke ƙoƙarin yaƙi da matsalar muguwar ƙiba da kuma ta rashin abinci mai gina jiki da yaran ƙasar ke fama da su. Fadar White House ta ce shugaba Obama ya kaɗu matuƙa da harbe wasu baƙar fata biyu har lahira da wasu 'yan sanda farar fata suka yi a ƙasar. An yi zanga-zanga a jihar Louisiana bayan kisan Alton Sterling. An kuma nuna wani hoton bidiyo na kisan Philando Castile a jihar Minnesota. Budurwarsa ta ce an harbe shi ne yayin da yake ƙoƙarin ɗauko lasinsa na mallakar bindiga. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Aishatu Musa, wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
Jim kaɗan kenan bayan harbin da ɗan sanda ya yi, budurwar mutumin da aka harban ita ce ta watsa lamarin kai tsaye.
Yana da lasisin mallakar bindiga, yana ƙoƙarin ciro shi ne daga aljihunsa, kuma ya shaidawa jami'in cewa yana ɗauke da makami, amma sai kawai jami'in ya harba hannunsa.
An kai Philando Castile ɗan shekara 32 wani asibitin da ke kusa da wurin, to amma rai ya yi halinsa. Na kurkusa da shi sun yi ta koke-koke bayan sun samu labarin. Rundunar 'yan sandan Minnesota ta tabbatar cewa wani ɗan sanda ya bindige wani mutum kuma an sa shi hutun dole. 'Yan sanda sun tsayar da motar Castile ne saboda wutarsa ta baya ba ta aiki. Shi ma'aikaci ne mai kula da ɗakin cin abinci na wata makaranta. Ba wannan ne karan farko da ake suka jami'an tsaron ba. Shekaru 2 da suka wuce, tarzoma ta ɓarke a birnin Ferguson sakamakon kisan wani matashi baƙar fata Michael Brown. A bara, 'yan sandan sun hallaka mutane fiye da 100,000. Kashi 30 cikin ɗarinsu baƙaƙen fata ne, duk da cewa kashi 13 cikin ɗari ne kawai na al'ummar Amurkar baƙaƙen fata. A yau masu zanga-zanga sun hallara a gaban gidan gwamna, inda suka rihe ƙofar da igiyar 'yan sandan da suka ɗauko daga wurin da aka yi harbin. Suna ta kokawa da lamarin da yanzu ya zama ruwan dare. Ranar Talata ma an wallafa wannan bidiyon na wani harbin a Louisiana. Wani ɗan sanda ya murƙushe Alton Sterling ɗan shekara 37. Daga nan sai ya zaro bindiga ya yi ta harbi. Mr. Sterling ɗin ya rasu sakamakon harbi a ƙirjinsa da kuma bayansa. Jama'a na ta nuna takaicinsu a kan tituna saboda harbe-harben. Suna kuma ƙara kiraye-kirayen a hukunta masu laifi, ganin yadda 'yan sanda ke amfani da ƙarfi musamman akan baƙaƙen fata.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rahoton Chilcot kan yaƙin Iraki wanda aka wallafa a jiya ya kushe gwamnatin Birtaniya bisa hanyoyin da ta bi domin goyawa Amurka baya a mamayar da suka yi wa Iraƙin a 2003. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Haruna Shehu Maraba Jos, har yanzu ana iya ganin irin illolin da yaƙin na Iraki ya yi wa ƙasashe a duk faɗin Gabas ta Tsakiya.
Har yanzu jama'ar Bagadaza da ta sauran sassan Iraki na rayuwa ne cikin mawuyacin hali sakamakon mamayen da aka yi wa ƙasar a shekara ta 2003. An sake tsaurara matakan tsaro bayan harin bom da ya kashe mutane 250 ranar Lahadi a ƙasar. Sai dai har yanzu mutane na cike da fargabar yiwuwar samun wani harin. Kadim Aljaburi na daga cikin dandazon mutane da suka ture mutum-mutumin Saddam Hussein cikin murnar samun 'yanci lokacin da sojin Amurka suka isa Bagadaza shekaru 13 da suka wuce. Amma yanzu, kamar sauran 'yan Iraki da yawa, yana cike da takaici.
An kawar da Saddam, amma yanzu akwai irin Saddam ɗin 1000. Inda a ce Tony Blair yana nan wurin, da zan kalle shi in ce masa fajiri in kuma tofa mashi yawu a fuska.
Ba duka rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya ne suka samo asali daga mamayen Iraki a shekara ta 2003 ba, amma da yawa daga ciki na da nasaba da shi. Kamar a jefa babban dutse ne a cikin ruwa, mamayen ya haifar da rikice-rikicen yanki da na addini waɗanda har yanzu ake fama da su.
Rahoton bincike na Chilcot ya ce Firaministan Birtaniya a wancan lokaci ya yi biris da gargaɗin da aka yi na samun tashe-tashen hankali a Iraki da kuma yankin baki ɗaya, da ƙaruwar masu da'awar jihadi. Mayakan IS sun haɗa ne da tsofaffin sojojin Iraki da suka shiga cikin ƙungiyar bayan Amurka da Birtaniya sun rusa rundunar sojin ƙasar. Tashin hankali a Iraki ya yaɗu zuwa Siriya da Yemen da wasu wurare.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Italiya ya yi Allah wade da kisan wani ɗan tirani ɗan Najeriya da masu ra'ayin nuna kyamar baƙi suka yi a ranar Talata. Matteo Renzi ya yi kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kansu wajen yaƙi da masu nuna wariyar launin fata. An dai cafke wani mutum bisa zarginsa da hannu a kisan Emmanuel Chidi a garin Fermo. Rundunar sojin Siriya ta ce ta datse hanya ɗaya tilo da ta haɗe yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye a birnin Aleppo da sauran sassa da ke wajen birnin. Wasu majiyoyin 'yan tawayen sun ce yanzu hanyar ba ta biyuwa, amma suna ƙoƙarin korar sojojin gwamnatin Siriyar daga yankin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ƙyale dubban Yahudawa da ke zaune a Ethiopia su koma Isra'ila. Ya ce gwamnatinsa za ta cika alkawarinta ne bisa dalilan jinƙai da nasa da iyalai. Yahudawa 'yan Ethiopia 120,000 ne ke zaune a yanzu haka a Isra'ila. Amma an sha sukar gwamnatin Isra'ilar bisa zargin cewa tana ɗan maida su saniyar ware. To sai a yi mana afuwa saboda sotin wato hoton da muka nuna ɗazu ba su ba ne. Hukumar lafiya ta duniya ta ce yara a Indonesia na fama da matsalar muguwar ƙiba da kuma ta rashin abinci mai gina jiki. Ta ce kashi 12 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a ƙasar na fama da muguwar ƙiba. To BBC ta ziyarci wani yaro ɗan shekaru 10 a Karawang, wanda wasu ke cewa shine yaron da ya fi kowane ƙiba a duniya. Mahaifiyarsa ta yi bayanin irin matsalolin da yake fuskanta.
Ya dia pengen makan nasi.
Yana cinye kwano 2 na taliyar noodles, da kwano 2 na dage-dage, da kwano 2 na fate. Kwano ɗaya na abinci bai taɓa ƙosar da shi ba.
Mangkok, Bu. Dia mah kalau makan.
Idan ban bashi waɗannan ba, sai ya yi fushi, ya yi ta kuka. Ni kuma ba na iya jure ganinsa yana kuka. Lokacin da yake shekara 9 baya iya takawa zuwa makaranta saboda numfashinsa yana ɗaɗɗaukewa. Yanzu yana iya tsayuwa, amma ina cikin damuwa saboda baya iya zuwa makaranta.
Kalau jalan ke sekolah.
Yana cikin kunci a kowane lokaci. Baya iya fita daga gida yin wasa da abokai. Saboda haka yana gida a kowane lokaci yana yin wasannin kwamfuta. A wasu lokutan, abokansa na zuwa gida su yi wasa tare.
Dia gak bisa jalan.
Yana tambaya ta ko zai iya sake takawa zuwa makaranta? Na ce ina fatan haka.
Main juga nggak
Ina yawan yin kuka idan ya min irin waɗannan tambayoyi. Ko ma bai tambaya ba ina kuka in na ga yadda yake. Yanzu ana kula da irin abinci da yake ci saboda ya rage ƙiba. Ina ba shi 'ya'yan itatuwa da ganye. Likitoci sun ce yana buƙatar ya kasance a haka.
Ibu, ya.
Nauyinsa ya ragu daga kilo 192 zuwa 188. Ina fatan zai koma makaranta. Ina son sa ya kasance a yadda yake a da.
To a fagen wasanni kuma, a gasar cin kofin ƙasashen Turai da ake a Faransa, yanzu haka Faransar na fafatawa da Jamus a wasan kusa da na ƙarshe. Yanzu dai an dawo daga hutun rabin lokaci kuma Faransar na da ci 1, Jamus na nema. Ƙasar da ta yi nasara a wasan na yau dai za ta fafata ne da Portugal a wasan ƙarshe da za a yi a ranar Lahadi. A gasar tennis ta Wimbledon kuma, Angelique Kerber ta hana Venus Williams ta kara da 'yar uwarta Serena a wasan ƙarshe na gasar. Kerber ɗin wadda Bajamusa ce ta lallasa Venus ɗin turmi 2 a jere, kuma za ta kara da Serena a wasan ƙarshen. Tun farko dai Serenar ta doke 'yan Rasha Elena Vesnina turmi 2 a jere. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Joru Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.